Da haka to, ok, za a baka. Zaga ta can. Kamar yadda shi manajan BRC ya faɗa, sun haɗa direct, kowa yana jin abin da ake gudanarwa a wannan lokaci. Kansiloli ne guda 20 na ƙaramar hukumar Katagum, wanda a yanzu mai shari'a Muhammad Muktar Abubakar zai rantsar da su. Kansilolin guda 20 a yanzu. Kowane kansila za a bashi takardar rantsuwa a wannan lokaci, wanda mai shari'a zai karanta, kuma kuna bin abin da yake faɗa, cewa rantsuwa ne kun yi, za ku gudanar da aikin ku tsakani da Allah, ba cin amana, ba cin amanar gwamnati, ba cin amanar mutane kamar yadda suka zaɓe ku. Don haka a yanzu ana raba musu takarda wanda shi mai shari'a zai karanta, suna bin abin da yake faɗa a matsayin rantsuwa da suka karɓa a wannan lokaci. 18 ga watan 10 2020, a yanzu ake gabatar da rantsar da kansilolin ƙaramar hukumar Katagum. Mai girma zababben shugaban ƙaramar hukumar Katagum yana zaune, akwai manyan iyayen siyasa na wannan jiha da wannan ƙaramar hukumar Katagum, akwai tsohon kantoman ƙaramar hukumar Katagum ma, Honorable Alhaji Babe Sunusi yana zaune, akwai coordinator na mai girma gwamna na ƙaramar hukumar Katagum, shi ma yana zaune, Alhaji Malamu Barde. Akwai mai girma Alhaji Ibrahim Umar, shi ma yana nan a zaune da sauran. Akwai sakataren jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, Alhaji Sani Cinade, shi ma ya daɗe da zuwa wannan wuri, da hakimanmu gaba ɗaya na masarautar mai martaba Sarkin Katagum suna zaune, da kuma ciyamomi na party da exco na ƙaramar hukumar Katagum na jam'iyyar PDP suna nan a yanzu. Shi mai girma darakta ESG yana ba da takarda ta rantsuwa a kansilolinmu guda 20 a wannan lokaci. Guri ya cika makil ba masakar tsinke kamar yadda ake gani. Taro ne wanda aka yi an daɗe ba a yi taro kamar wannan wanda ake rantsar da kansiloli. Shi zababben shugaban ƙaramar hukumar Katagum, Alhaji Abdullahi Kuda, yana nan a zaune tare da mataimakinsa a wannan lokaci.
Kamar yadda kuka ga takarda da take hannunku, duk wanda aka zo gun da ya rubuta sunansa I ɗin nan, to zai kira sunansa ne kamar yadda ya rubuta sunansa a wajen.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Akwai ƙirga su duka suna nan? Su 20. Kamar yadda ya faɗa muku, za ku bi bayana ne idan ina karanta muku rantsuwar ku. Kuma daidai lokacin da kuka ce I, kowa zai faɗi sunansa. Mukamin ku kan mun riga mun sa cikin takarda. Saboda kuna shirye? Amma tsokaci da zan ba ku shi ne, kar ku ga kamar wai ba a rataya muku Kur'ani ko wani abu ba, ku ɗauka rantsuwa ne ya gaza wanda kuka saba gani. Cikakken rantsuwa ne ga Allah. Duk wanda ya saba kuma, insha Allah rantsuwa za ta ci shi. Kun shirya? Za mu fara da oath of allegiance. I, kowa ya faɗi sunansa, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me Allah. Now we are going to take the oath of office as councillors to Katagum Local Government Council. I do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as councillor to Katagum Local Government Council, Of the Federal Republic of Nigeria, I will discharge my duties to the best of my ability, faithfully and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law, and always in the interest of the sovereignty, integrity, solidarity, well-being, and prosperity of the Federal Republic of Nigeria. That I will strive to preserve the fundamental objectives of the Federal Republic of Nigeria. The fundamental objectives and directive principles of state policy contained in the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. That I will not allow my personal interest to influence my official conduct or my official decisions. That I will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. That I will abide by the code of conduct contained in the fifth schedule to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. That in all circumstances, I will do right to all manner of people according to law, without fear or favor, affection or ill will. That I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as councillor to Katagum Local Government Council of Bauchi State, except as may be required for the due discharge of my duties as councillor, and that I will devote myself to the service and well-being of the people of Nigeria. So help me God. Amen. So all of you will sign.